Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wani mummunar ta'asa da wasu 'yan bindiga suka kai yankin jihar Nasarawa, inda dai suka kashe mutane masu tarin yawa tare kuma da sace mutane akalla, inda suka kashe mutane fiye da mutum 15 da kuma ƙona gidaje sama da gidaje 50 a yankin jihar Nasarawa. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a yankin jihar Zamfara kuma, inda 'yan bindiga suka kakkaɓa haraji akan cewa an ba su naira miliyan 16 a matsayin kuɗin haraji, matuƙar in ba haka ba fa to fa tabbas za a fuskanci tashin hankali. Sannan kuma kazalika dai a yankin jihar Sokoto, inda za ku ji 'yan bindiga inda suka kashe mutane tare kuma da sace jami'an tsaro. Bisa dai masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da yankin jihar Nasarawa. A yankin jihar Nasarawa dai ta sake fuskantar wani mummunan tashin hankali bayan da wasu 'yan bindiga suka kaddamar da hari kan garuruwan Akyagwa da Udegi ƙasa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa, Ramhan Nansel, ya tabbatar da harin a ranar Asabar, inda ya ce harin ya faru ne a ranar Juma'a, inda 'yan tada kayan bayan suka kai mummunar farmaki. A cewar sa, wannan ɗanyen aiki ya faru ne a matsayin ramuwar gayya sakamakon zargin kisan wasu mutane biyu daga kabilar maharan da aka yi a baya, kamar yadda rahoton The Cable ta rawaito. Harin ya bar baya da ƙura, inda maharan suka ƙona gidaje fiye da guda 50, motoci da babura da kuma rumbunan abinci na mazauna wannan yankin. Kwamishinan 'yan sandan jihar, Shatima Muhammad, ya ziyarci wurin, inda ya nuna juyayi tare da yin alkawarin kamo dukkan waɗanda da hannu a wannan kisan kiyashin. Da yake jawabi ga iyalan waɗanda abin ya shafa, kwamishina ya ce, "Ina miƙa ta'aziyyata ga iyalan mamata da ɗaukacin al'ummar wannan yankin, sannan ina tabbatar muku da ƙudurin rundunarmu na tabbatar da cewa adalci ya yi aiki." Duk da cewa 'yan sanda sun ce mutum 11 ne suka mutu, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Udege Loko, Onarugu Ona, ya bayyana cewa adadin ya haura sama da mutum 11, kamar yadda 'yan sandan suka bayyana. Bayan ziyarar gani da ido da ya kai ƙauyukan Udege ƙasa da Udeni Gida, ya tabbatar da cewa mutane kusan mutum 15 ne da aka kashe, kamar yadda gidan jaridar Premium Times ta rawaito. Majalisar ya jajanta waɗanda abin ya shafa, inda ya tabbatar musu da cewa zai haɗa hannu da hukumomi domin tabbatar da tsaron rayuka a yau. Kamar yadda ya bayyana, a halin yanzu rundunar 'yan sandan ta ce an riga an maido da doka da oda a ƙauyukan da abin ya shafa. Jami'an tsaro na ci gaba da sintiri a dazuzzukan kewayen ƙauyukan domin tabbatar da cewa maharan ba su sake dawowa ba domin gudanar da wannan munanan ta'asan. Domin a halin da ake ciki dai, tabbas yankin jihar Nasarawa ita ma ta fara ɓulla. Bari kuma mu koma can yankin jihar ta Zamfara, inda 'yan bindiga suka buƙata ba su naira miliyan 17. Rahotanni sun nuna cewa wasu 'yan bindiga sun kakkaɓa wa ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara harajin miliyoyin kuɗaɗe. Majiyoyi sun tabbatar da cewa maharan sun kakkaɓa wa ƙauyukan uku kuɗi har naira miliyan 6 a jihar da ke arewa maso yamma. Rahoton Zagazola Makama ya bayyana cewa ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da Gidan Saro, Maje da Fanta Haƙi da ke yankin Kegun Waje. Wannan ba shine karon farko da mahara ke kakkaɓa wa mazauna yankuna a arewacin Najeriya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji ba, domin 'yan bindiga sun jima suna cin karnukan su babu babbaka tare da kakkaɓa wa al'umma maƙudan miliyoyin kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, kuma duk dai 'yan Najeriya ne, kuma ƙasar ta Najeriya tana da gwamnati, kuma gwamnatin da tsarin dimokuraɗiyya. Yayin da ake ƙoƙarin kwashe amfanin gona a yankunan karkara a shekarar da ta gabata, 'yan bindiga sun sake dawowa domin karɓan kuɗi. An tabbatar da cewa mutanen ƙauyuka a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun tilasta musu biyan kuɗin girbi, inda 'yan bindigan sai da suka buƙaci da a ba su maƙudan kuɗaɗe kafin su ƙyale al'umma da suke yankin ƙaramar hukumar Tsafe domin su girbe abin da suka shuka. Mahara sun ce dole ne sai sun biya maƙudan kuɗi na miliyoyi kafin su shiga gonakinsu, duk da wahalar da ake ciki na rashin kuɗi da kuma irin ƙasar da kuma irin yadda ake ci gaba da fama a yankin arewacin Najeriya. An ce gungun 'yan bindigan ƙarƙashin jagorancin wani da ake zargi mai suna Sojan Zaƙi ta sanar da wannan haraji tun ranar 31 ga watan Maris. Suka sanar da a ba su wannan harajin, sun kuma yi gargaɗin cewa duk wanda ya gaza biyan kuɗin zai fuskanci mummunan hari daga gare su. Bayanai sun nuna cewa an buƙaci Gidan Saro Kaɗai su biya kuɗi kimanin naira miliyan 5, sai kuma garin Maje su kuma da za su biya kuɗi kimanin naira miliyan 6, yayin da Fandahaki za su biya kuɗi kimanin naira miliyan 5. Wayannan ƙauyuka guda uku su ne da 'yan bindigan suka sanya wa harajin kuɗi kimanin naira miliyan 16. Matuƙar idan suna buƙatar kansu da lafiya, su gaggawan ba da waɗannan kuɗaɗe. Wannan ya kai jimillar kuɗin da ake nema zuwa naira miliyan 16 daga waɗannan ƙauyuka uku, wanda ya tayar da hankulan mazauna yankunan. Haka kuma an ce 'yan bindigar sun aiki saƙonni ta hannun wani da ake kira Hamidu domin jaddada barazana. Sun umarci mazauna yankin da su biya kuɗin cikin kwanaki 6 ko su fuskanci harare masu tsanani a yankin. Rahotanni sun ce al'ummar yankin sun shiga tsananin fargaba sakamakon wannan barazana, wanda ya jefa su cikin mawuyacin hali. Wasu daga cikin mazauna yankin na shirin barin gidajensu domin gujewa yiwuwar farmaki daga 'yan bindigar, domin sun riga da sun san cewa tabbas fa 'yan bindigan kwata-kwata ba sa musu wasa. Matuƙar idan ba su ba da wannan kuɗaɗe ba, to fa tabbas sun riga da sun san cewa menene zai biyo baya, domin sun riga da sun san cewa tabbas 'yan bindiga kwata-kwata ba sa ɗaga musu kafa, musamman ma in suka sanya a biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Matuƙar idan aka ƙi biya, to fa tabbas za a fuskanci turjiya. Ba ku manta ba, ko a kwanakin baya inda mazauna ƙauyen Bazar da kewaye a ƙaramar hukumar Yabo ta jihar Sokoto suka roƙi gwamnatin jihar da ta kawo musu ɗauki domin biyan harajin da 'yan bindiga suka kakkaɓa musu, wanda a kwanakin baya kenan, farko farkon damina, inda sun ce idan ba su biya kuɗin ba, akwai yiwuwar 'yan bindigar su kai musu hari ko su lalata amfanin gonarsu, lamarin da iya jefa su cikin tsananin talauci da kuma yunwa. Inda wannan al'amari dai har yanzu al'amarin 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, inda mutane da dama ke ci gaba da ƙara roƙon gwamnati da akan a dubi arewacin Najeriya, duba da irin yadda arewacin Najeriya ke ci gaba da fama, irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Sokoto, 'yan bindiga wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai wani mummunan hari garin Acida da ke ƙaramar hukumar Wurno. 'Yan bindigan dai sun kashe mutane tare da yin garkuwa da akalla mutane sama da mutum 25 a daidai lokacin da 'yan bindigan suka kai wannan mummunar harin. Gidan jaridar Daily Trust ya nuna cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Alhamis a cikin garin, wanda ke da tazarar kusan kilomita 20 daga birnin Sokoto. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa maharan sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 11 na dare, inda suka kwashe kusan sa'a guda suna cin karensu ba babbaka ba tare da sun fuskanci wani ƙalubale ko kuma turjiya ba. Yayin harin an bayar da rahoton cewa 'yan bindigan sun kashe mazauna garin guda biyu tare da kwashe wasu da dama, ciki har da mata, yaro ɗan shekara 10 da kuma mambobin ƙungiyar 'yan sa kai. Wani mazaunin garin wanda ya nemi a sa kai sunansa ya ce maharan sun fara farmakan wurin jami'an sa kai ne, wato maharan sun fara farmakan gurin da jami'an sa kan suke, inda kuma daga nan ne dai suka garzaya cikin gari, inda suka gudanar da mummunar ta'asa tare da yin awon gaba da mutane 25 da kuma kashe mutum biyu a cikin wannan ƙauyen. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Zamfara, idan mu koma yankin jihar Zamfara, nan ƙauyen Ɗangoro da ke gundumar Nahuce a ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar Zamfara, inda 'yan bindiga suka kashe mutane uku tare da yin garkuwa da wasu mutanen ƙauyen, waɗanda har yanzu ba iya tantance adadin mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su ba. Sannan sun ƙona gidaje da kuma rumbunan abinci a wannan yankin. Jaridar Daily Trust ta ce mazauna yankin sun ce maharan sun shiga ƙauyen ne a daren ranar Asabar 28 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. 'Yan bindigar suka ringa harbe-harbe babu ƙaƙƙautawa tare da yin ɓarna yayin da suka kai wannan harin. Mazauna yankin sun yi zargin cewa wata mace mai juna biyu na wata 9 tana cikin waɗanda abin ya shafa, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Har yanzu dai ba tabbatar da ainihin adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su ba, ko da yake waɗanda abin ya shafa sun ce akasarin waɗanda aka tafi da su yawancinsu mata ne. An kuma ce maharan sun cinna wa gidaje da dama da rumbunan hatsi wuta, lamarin da ya tilasta wa mazauna Ɗangoro da dama tserewa don neman tsira a garin Nahuce da makwabtakansu. Tabbas dai wannan al'amari na 'yan bindiga har yanzu dai arewacin Najeriya suna ci gaba ne da ƙara kira ga gwamnati da kan cewa a dube su da idon rahama, domin yanzu fa halin da ke ciki arewacin Najeriya ba wai suna buƙatar tituna ba ne ko kuma makarantu ko kuma gidaje ko kuma guraren shaƙatawa ko kuma guraren holewa. Yanzu babban abin da al'ummar arewacin Najeriya suke buƙata shine ta yaya za a ga an bar sun zauna lafiya domin su je su da kansu ma su je su yi noma domin noma abin da za su ci.
Yanzu a arewacin Najeriya ba abin da ake buƙata face zaman lafiya, ba buhunan shinkafa ake buƙata ko kuma wasu abubuwa ba, a'a. Babban abin da yanzu arewacin Najeriya ke ci gaba da roƙon gwamnati shine ta yaya za a ƙyale su su zauna cikin ƙoshin lafiya, su yi rayuwa cikin lafiya ba tare da an addabi rayuwarsu ba. Suna buƙatar gagarumin tsaro a arewaci.